ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ƙaddara haɗuwarmu karo na biyu bayan jiya a wannan masallacin mai albarka domin ci gaba da karatu wannan littafin na Bulugul Maram. Dan ba a manta ba, muna a cikin Kitabul Jami, ma'ana kitab na ƙarshe. Kafin mu ci gaba, taken karatunmu na yau wani baiti ne da ake dangana sai zuwa ga Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, wanda yake daidai da waƙi'inmu, ma'ana abin da muke a ciki a wannan lokacin. Ya ce, qalu sakatta wa qad khusimta, qultu innal jawaba li babi sharri maftuhu والصمت عن جاهل أو أحمق شرف وفيه أيضا لصون العرض إصلاح. Yace amma taral usuda tukhsha wa hiya samita wal kalbu yukhsa la'amri wa huwa nabahu. Yace aka ce masa kayi shiru alhali kuma ana zagin ka ana aibanta ka. Sai ya ce innal jawaba li babi sharri maftuhu. Ai shi ba da amsa yana buɗe ƙofa ta fasadi, ƙofa ta ɓanna. Idan aka zage ka karama, an gane da kyau ko? Yanzu kuma sai zagin ya ci gaba har a kai ma ga yin kulli da kulli. Yace amma in aka zage ka kai shiru, sai ka liƙe ƙofa ta ne, ƙofa ta sharri. Sai ya ce wasamtu an jahilin aw ahmaqin sharafu. Yace shi yin shiru game da jahili ko wawa idan ya jaka, ya ce yana nuna girman ka ne. Yace wauta ce wawa ya maka wauta kuma ka biye masa. Jahilci ne jahili ya maka jahilci kuma ka biye masa. An gane da kyau ko? Yace wa fihi aidan li sawni al-ird islahu. Yace dan in kai haka kai zaka kare mutuncinka, shi kuma ya zub da me? Ya zub da mutuncin shi. Yanzu ka jibi wanda suke hitowa suna zage-zage ta hanyar réseaux sociaux, masu zagin 'yan Nigeria ko masu zagin 'yan Niger, suna zub da mutuncin su ne, domin duk mutumin kirki ba zai kalle su da kallo na mutunci ba. Kuma bayan wannan suna ba musulunci image, suna ba musulunci kama mummuna ce, domin suna taimaka ma maƙiyan Allah akan abin da suke so. Me burin maƙiyan Allah? Kullum su sanya rikici tsakanin musulmai. Sai ya ce amataral usudu, amataral usuda tukhsha wa hiya samita. Yace baka ga zaki ba shiru yake amma kuma tsoron shi ake yi. Yace wal kalbu yukhsa la'amri wa huwa nabahu. Alhali kuma kare ana jiwarsa, ana kaskantar da shi, alhali yana kuka. Ba kun gane da kyau ba. Zaki shiru yake amma duk da haka nan me ake tsoron shi ake. Amma kare yana kuka lokacin da yake kukan sannan ma ake ne, sannan ake ƙara jiwarsa ana wulakantar da shi. Me yake nihi? Idan aka ja ka kai shiru ka kare mutuncinka, kuma sannan za ka ƙara ma wanda yake yanka ne, za ka ƙara mishi haushi. Wannan shi ne kenan. Allah ka ba mu ikon yin haƙuri akan wannan musibin da suke tinkarowa. In uwa masu girma, za mu tashi a babul birri wasilati, babu mai bayani akan albir. Muka ce albirru ismun jami'un li kulli khairin, ko ba nan ba ne? Nan ne ko? Jayyid. Babu mai bayani akan albir shine biyayya, wasilati ana nuhin a nan silatul arham, da sada me yake da suna zumunci. An gane da kyau ko? Sada zumunci martaba martaba ne. Wasu sun aza in aka ce sada zumunci ya shahi mutum ne da ƴan uwansa. Sada zumunci hatta iyayenka ana ce musu in ka sada su ana ce ka sada zumunci. Asali ma zumunci daga wa yake farawa? Daga iyaye yake farawa. An gane da kyau ko? Kenan idan aka ce sada zumunci hatta iyaye suna a ciki, suna a cikin zumuncin.
Kenan babu mai bayani akan biyayya da kuma sada zumunci. Mala ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya dada shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, duk wanda yake son a yalwata masa, a shinhida masa arzikinsa, wa yunsa lahu fi athari, kuma a faɗaɗa masa rayuwarsa, ma'ana shekarun da zai a duniya, falyasil rahima, to ya sada zumuncinsa. Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya hutar da wannan hadisin. Wannan hadisin yana bayani akan falala ta sada zumunci. Dalilin wannan hadisin nake cewa idan ma baka sada zumunci ba dan Allah, to ka sada zumunci dan amfaninka. Domin wannan hadisin me yake nunawa? Mai sada zumunci zai samu amfani guda biyu. Amfani na farko shine arziki. Amfani na biyu shine za a ƙara masa tsawon rai. Da Allah wannan abubuwan akwai wanda baya son su? A wannan shine kenan. Ja'a fil athar yahrumu Ibnu adama wa yashubbu minhu ithnani. Dan adam yana tsuha, yana ƙara tsuha da son abubuwa guda biyu, tsawon rai da arziki. Kowa na son wannan. To ga hanya ta samun wa'annan shine sada zumunci. Idan kuka lura a da da yanzu, wani lokaci ne aka yi samun tsohi, ma'ana aka yi samun tsawon rai da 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 yanzu? A da mutuwa ma za ka gani ba ta da yawa. An gane da ke ko? Ko da yake ana mutuwar, amma mutuwa ba ta yanzu ga mafi yawanci tsohi ne ke mutuwa. Amma a yanzu ai ina ji babu wanda ke da wannan tunanin ko? Babu wanda ke da wannan tunanin. Hatta cikin yan fina-finai, ka zo ka diba a cikin yan fina-finai yanzu, mafi yawancin yan fina-finan da ke mutuwa duk samari ne ke mutuwa, da yan komedi kenan, wasan kwaikwayo, da mawaka, mafi yawancin suna ƙanana ma suke mutuwa. Kenan dai abin da yake nuna muna, su a da da yake sun riƙe zumunci, suna sada zumunci, sai Allah ya ma rayuwarsu albarka, kuma sannan ya arzita su da arziki mai albarka. Domin idan aka ce arziki ba wai sai ana nufin dukiya ba kawai, yana daga cikin arziki zaman lahiya da Allah ya ba kakanninmu. A da da wuya ka ji an ce wani ya kashe wani, amma a yanzu fa har ya zamanto ma ruwan jiki a ce an kashe wani. Da wuya ka ji an yi hatsari na motoci, amma a yanzu fa ini bai wucewa in dai akan hanya kake ba ga an yi wani hatsari ba, da abin da ya kama da haka. Allah ka ba mu ikon sada zumunci. Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Mala ya ce wa an Jubair ibn Mut'im, an karbo daga Jubair dan Mut'im radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wanzu Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, la yadkhulul jannata, baya shiga aljanna, qati'un, mai yankewa, ya'ni yana nuhin qati'a rahimin, mai yanke zumunta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa 'anil Mughirata radiyallahu bin Shu'ba radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala inna Allaha harrama alaikum uquqal ummahat. Lalle Allah ya haramta muku cin haƙƙin iyaye, saba ma iyaye, wa wa'dal banat, da kuma turbuɗe ‘ya'ya mata da ransu, wa man'an, da kuma hani, wa hati, da kuma kawo. Malamai su fassara man'an shine mutum ya hana abin da ya dace ya ba da, kamar ka hana ma wani haƙƙinsa. Wasu malamai suna fassara shi da rewa, amma magana mafi inganci man'an shine ma'ana mutum ya hana abin da ya dace, abin da yake haƙƙi ne ya bayar. Wahatin, da kuma kawo, malamai suka ce huwa talabu ma laysa lak, shine ka nemi abin da ba naka ba. Wa kariha lakum, kuma ya karhanta muku, ya kyamar muku ƙila wa ƙala. An gane da kyau ko? Ƙila an ce, wa ƙala ya ce. Wannan kamar yana nuni zuwa ga yawan ba da labari, ai an ce, ai wane ya ce. Wa kathrata su'ali, da kuma yawan tambaya. An gane da kyau ko? Malamai suka ce huwa su'alu amma lam yaqa, shine tambaya akan abun da bai afku ba. Yasa magabata Idan ka zo ka tambaye su akan wani abu, sai su ce abun ya abu ku, ya aka ce a'a, sai ce to bari har in ya abu ku in ya so sai ka zo ka tambaya. Domin wannan shi ake cewa al-iftiradiyat, wanda magabata a can farko farko kamin mazahibkin nan su kullo, idan kai irin wannan tambayoyin ma korarka suke yi. To daga baya da 'yan falsafa suka yaɗu a cikin malumai, sai suka yi ta wannan iftiradiyat kin, musamman a mazhaba ta Hanbaliya sun yi wannan iftiradiyat, wanda wasu iftiradiyat sun yi amfani, wasu kuma sun jawo sharri, domin sun jawo ma wasu suka yi ridda. An gane da kyau ko? Abin da ya kama da haka. Ma'ana dai yawan tambaya, tambayar abin da bai abuku ba, ko kuma tambayar da ba ta da amfani. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Misalin tambaya, mutum ya tambaya ya ce wai me yake da suna manzon Allah haƙora nawa ke gare sa? Da Allah wannan tambaya tana da amfani? Ka ce haƙora nawa ke ga manzon Allah, ina ruwanka da haƙoransa? Ko kuma ka ce wai me yake da suna a ɗakin manzon Allah dami dami ke da kwai? Daga duk wannan baya tambaya ce wadda ba ta da amfani, da abin da ya kama da haka. Na ƙarshe, wa ida'atal mal, yana daga cikin tambaya wadda ba ta da amfani, sunayen da Allah bai gai ba alƙur'ani, ku ci da sukan ku sai kun ji sunayen. Kamar misali ka ce kana neman sunan kakan Annabi Ibrahim, ba sai ka san sunan ba. Kamar misali labarin da Allah ya ba da na me yake da suna Annabi Musa da yaronsa, ka ce wannan yaron wane ne, kai sai ka samo sunan wannan yaron. Da Allah yana so ku san sunan yaron, ai da ya me, da ya faɗi sunan. Haka kuma ka ce dole sai ka san Annabi Musa da ya hijira, wannan mutumin da aka ce wa kana abuhuma saliha, wannan abun nasu, baban nasu wane ne? Ba dole ba. Da Allah ya so ku san wane ne, da ya gai sunan shi. Wannan yana ɗaya daga cikin at-takalluf, tambayoyi irin wanda ba sa da amfani. Shine ma'anan wa kasratu su'ali, da yawan tambaya wanda ba ta da amfani. Wa ida'atal mali, da kuma almubazzarantar da dukiya, sanya dukiya a cikin abin da bai dace ba. Mun gayi akan cewa at-tabzir huwa me yake da suna sarfu shay'i fi ma la yanbaghi. An gane da kyau ko? Shine sanya dukiya a cikin abin da bai dace ba. A taƙaice wannan hadisin, muhallin shahid a cikinsa da shi da hadisin da ya gabata suna bayani akan haramun ne katse zumunci. A wancan hadisin ma manzon Allah ya ce baya shiga aljanna. Kenan yana daga cikin abin da zai iya hana ma mutum shiga aljanna rishin sa da zumunci ko kuma katse zumunci. Mala ya ce wa an Abdullahi bin Amru radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi ɗan Amru, Allah ya dada su shi da ma'aifinsa, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah ya ce ridallahi fi ridal walidai, yardan Allah tana tare da yardan iyaye, wa sakhatullahi fi sakhatil walidai, sannan kuma hushin Allah yana tare da hushin iyaye. Akhrajahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya hutar da shi, wa sahahahu kuma ya wa sahahahu Ibn Hibban, al-Imam Ibn Hibban ya inganta sa, wal Hakim da Imam al-Hakim. Abinda wannan hadisi yake nuhi, idan iyayenka suka yarda da kai, to Allah ma zai yarda da kai. An gane da kyau ko? Idan iyayenka suka yi hushi da kai, to Allah ma zai yi hushi da kai. Amma wannan ya shahi hushin da za su yi da kai a cikin abin da yake haƙƙinsu ne. Amma hushin da za su yi da kai a cikin abin da ba haƙƙinsu ba ne, to wannan baka da laihin komai. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Babban misali shine a lokacin sahabbai akwai Abdullahi, ina tsammanin Amr bin al-As ne, ko kuma Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas ya musulunta. Lokacin da ya musulunta, ma'aihiyarsa ita kuma tana daga cikin masu ƙiyayya da musulunci. Cikin dangin su shi kaɗai ne ya musulunta, kuma ta kasance tana son shi, daga cikin ɗiyanta ta yi son shi fiye da kowa don ya yi kyautata mata. To tana ganin ya dace a ce ta tsamo sa, ma'ana ta tsamo sa daga zamewa, tunda su a lokacin nasu idan ya musulunta sai a ce me yake da suna sabi'a ko?
Ma'ana ya zare, ya zame, ya ɓace. To ta ce za ta taɓo sa, ta yi ta yi da shi ya ƙiya. Yanzu sai ta ce, to in dai har baka bar baka kahurce da Muhammad ba, ba zan ƙara cin abinci ba, ba zan ƙara shan ruwa ba, kuma zan yi tsaye ba zan zamna ba har sai na mutu. Larabawa su aibanta ka su ce dalilin ka ma'aihiyarka ta mutu, ma'ana ka kashe ma'aihiyarka. Haka kuma ma'aihiyar ta yi tsaye, ta ƙi cin abinci, ta ƙi shan ruwa, ya yi ta lallaɓa ta, ya yi ta lallaɓa ta, ta ce ba za ta yi ba. Ana nan tana cikin haka, aka yi kwana biyu, yunwa ta kai mata, aka yi aka yi ta ƙi kuma ta ƙi ci. Sai ta kai ta faɗi, tunda yunwa dole ne, ƙishirwa in an ji ta dole ce sai an nemi abin sha. Yanzu lokacin da ta faɗi ta some, sai dangin nata suka ɗura mata abinci, suka ɗura mata ruwa. Bayan ta holhoɗo, Sa'ad yana zamne, sai ya ce mata, ya umma, ya ke ma'aihiyata, da a ce kina da rai 1000 ko kuma rai 100, rayukan nan naki su fara huta ɗaya bayan ɗai, ɗaya bayan ɗaya, ya ce sai sun zare gaba ɗayansu, ba zan ji tausan ki ba, ba zan bar wannan musuluncin da nake akai ba. An gane da kyau ko? Wannan shine dalilin ko wannan ayar ta sabka, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ina iyaye shine malamai suke cewa lil walidaini mutlaq at-ta'a la ta'a al-mutlaqa. Iyaye biyayya kayyadadda ke gare su, ba biyayya ta sake ba. Akwai at-ta'a al-mutlaqa, akwai mutlaqut ta'a. Mutlaqut ta'a shine da'a kayyadadda, a wani wuri ne aka ce ka mata kai biyayya, ba a ko ina ba. Ita kuma at-ta'atul mutlaqa ita ce ta da'a ta gaba ɗaya kai tsaye ta sake. Wa ake yi ma ita? Allahu wa rasuluhu, Allah da manzo kawai ake ma wannan biyayya. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Allah ka ba mu ikon kyautata ma iyayenmu. Wa an Abdullahi bin Amru radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Amru Allah ya da su shi da ma'aifinsa, hanin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce ridallahi fi ridal walidaini ko a'a mun wuce shi ko? Jayyid. Wa an Sa'd radiyallahu anhu wa an Anas radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take a hannunsa, la yu'minu abdun, bawa ba zai taɓa yin imani ba. Duk inda ka ji irin wannan hadisin, in dai ba shirka aka kawo ba, ana nuhin kamalul iman. Bawa imaninsa ba zai taɓa cika ba, kina haka za a fassarawa. Imanin bawa ba zai taɓa cika ba. An gane da kyau ko? Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take a hannunsa, la yu'minu abdun, imanin bawa ba zai taɓa cika ba, hatta yuhibba li jarihi, har sai ya so ma makwabcinsa, aw li akhihi, ko kuma dan uwansa, ma yuhibbu li nafsihi, abin da yake so ma kansa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin yana nuna muna duk abin da kake so ka somawa abu, amma na alkhairi fa, domin akwai abin da na sharri ne, kai ma ka san sharri ne ko? To in na alkhairi ne, kana so ka sha giya, to kada kuma ka ce tunda ina son in sha giya ya kamata abokina in sa shi sha giyan nan. Babu masu irin wannan ko sai mashaya. In dai kai mashayi ne, to zaka samu abin sha, amma dai abinci ne ba za a baka ba. Za a iya kawo abinci ya share ki maka bismillah, amma in an kawo mishi karanta ba, an gane da kyau ko? Zai iya busa ya baka. An gane ko? Wannan shine kenan. Wannan duka sharri ne na shaidan. Mashaya haka suke, in dai wurin sha ne zai taimaka ma dan wani, amma in wurin ci ne fa a'a, kuma wannan kowa ta kan shi yake yi. Kenan wannan yana nuna muna mahimmancin yan uwantaka, ta yanda aka ce abin da kake so ma kanka ka so ma dan uwanka shi. Mafhumul mukhalafa kenan, kakka so ma dan uwanka abin da kai ma baka so ma kanka shi. An gane da kyau ko? Wannan kuma makwabci ya shiga a ciki. Sai ya nuna cewa ashe silatul arham, sada zumunci, ashe ba da ƴan uwa kawai ake ba, hatta makwabci shi ma akwai zumuncin da zaka sadawa da shi. Sai ba ma makwabci ba, musulmi gaba ɗaya.
Kana da zumunci da shi, domin manzo Allah ya ce al-muslimu akhul muslimi. Allah yake cewa innamal mu'minuna ikhwa. Wannan shine kenan. Kenan ƴan uwantaka ta musulunci ita ce ƴan uwantaka mafi girma, wanda wannan shine maudu'in da ya kasance na huɗu ba a wannan satin, ba a mafi yawan masallacin ne, musamman masallacin nan da suke aiki da huɗubar da muke rubutawa duk sati ƙarƙashin kitabu sunna. Malai ce wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, daga Ibn Mas'ud Allah ya dada shi ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na tambayi manzon Allah ayyu dhanbi a'zamu, wanne ne daga cikin laifuka ya hi girma? Qala sai ya ce an taj'ala lillahi niddan, shine ka sanya ma Allah kishiya, wa huwa khalaqaka, alhali shi ya halicce ka. Qultu nace thumma ayyu, sannan me? Qala ya ce thumma an taqtula waladaka, sannan ka kashe ɗanka, khashyata an ya'kula ma'aka, don tsoron ya ci tare da kai. Qultu nace thumma ayyu, sannan me daga cikin zunuban? Qala ya ce thumma an tuzani halilata jarika, sannan ka yi zina da matar makwabcinka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin yana nuna girma na cin haƙƙin, girman laihin cin haƙƙin maƙwabtaka, domin Allah ya zano laihuka guda uku, laihuka guda biyu wanda su ne laihuka mafi girma, sai ya haɗa sa da laihi na cin haƙƙin maƙwabtaka. Laihi mafi girma ittifaƙan shine me? Shine shirka. Laihi na biyu, an gane da kyau ko, a magana mafi inganci ta malumai shine kisa. Bayan shirka laihi na biyu mafi girma shine me? Shine kisa. Shine manzo Allah ya zano. Na uku sai ya zano shine kayi zina da matar makwabcinka. Ashe wannan sai nuna cewa az-zina tatafawat, zina ta sha bamban, wata tahi wata girma. An gane da kyau ko? Misali, da wanda zai zo gidan karuwai ya biya kuɗi yayi zina, da wanda zai danne wata yarinya da ƙarhi da yaji yayi zina da ita, wanne yahi wani girma? A dukkan su dai zina ne, amma kuma laihin ya ne ya tafawat. An gane ko? Ya yi wani girma. Wadda kai me yake da suna al-ghasb kinta, ma'ana wadda kai ma faɗe, ya yi girma tabbas akan wadda ita ta yarda kai da ita. Duk da yardar ku ba za ta sa ku ki samun zunubi ba, amma dai ya yi karanci akan wancan. To kuma mafi girma daga ciki shine kai zina da matar makwabcinka. Don in kai zina da matar makwabcinka kai laihi guda biyu. Laihi na farko shine zinar da kai. Laihi na biyu shine cin haƙƙin me? Cin haƙƙin maƙwabtaka. Wannan shine kenan. Bayan zina, hatta swata ma, ita ma ka swaci makwabcinka, ita ma tahi zunubi akan swatar wanda ba makwabcinka ba. An gane da kyau ko? Kenan ya kai ɓarawo, ko swata kake yi, to ka nisanci na makwabci, zunubin zai ɗan yi sauƙi sauƙi, duk da ba a ce ba babu zunubin, amma dai ya yi sauƙi ka je can na daji ka sace masa da ka saci makwabcinka. A taƙaice dai uwa masu girma, duk laihi idan kai ma makwabcinka zai linku akan wanda ba makwabcinka ba, domin shi na da haƙƙin maƙwabtaka da kai. Wa an Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu ba, an karɓo daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya dada su shi da ma'aifinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle manzon Allah ya ce minal kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan laihuhukka, shatmur rajuli walidaihi, mutum ya zagi iyayensa. Qila, aka ce, wa hal yasubbu ar-rajulu walidaihi, wai har ma mutum yana iya zagin, har ma mutum mai hankali zai iya zagin iyayensa? Qala, ya ce na'am, eh mana. Ta kakato yasubbu abar rajuli, shine ya zagi ma'aifin wani mutum, fa yasubbu abahu, sai ya kasance ma'aihinsa ne ya zaga ba ma'aihin mutunan ba. An gane da kyau ko? Wa yasubbu ummuhu, ya zagi kuma ma'aihiyar wani, fa yasubbu ummuhu, sai ya kasance ma'aihiyarsa ce ya zaga. Wasu malamai suna fassara shi ya zagi ma'aihiyarka Ka zagi ma'aihiyarsa, shi ma sai ya zagi ma'aihiyarka. An gane da kyau ko? Dukkanin yadda aka fassara zai. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. A taƙaice dai wannan hadisin me yake nunawa? Shi zagi idan mutum yayi akan sai yake komawa. Ɗai ne wanda aka zaga ya rama ko bai rama ba. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan idan kana tausayin iyayenka, ka san darajar su, bai kamata a ce ka yi zagi ba. Domin in kai zagi su ka zaga. Lokaci guda ne za ka yi zagi ya kasance ba ka da laihi, shine idan an fara ne. An gane da kyau ko? Wannan ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutane guda biyu suka yi zagayya, an gane da kyau ko? Sai manzo Allah ya ce fazzambu lil badi'i minhuma ma lam ya'tadil mazlum. Idan mutane guda biyu suka yi zagayyar juna, to laihin yana ga wanda ya fara, matuƙar wanda aka zagan bai wuce gona da iri ba. Bil misali yattadhi al maqal. An gane ko? Yace uwaka, uwata ni, to uwarka, ubanka, kakanninka. An gane da kyau ko? To wanga akwai i'tida'i, i'tada, an gane, ya wuce gona da iri. Amma da cewa uwa ta kai ma uwarka, shikenan an marmake. Amma da ka wuce, to shikenan yanzu kana da zunubi. Wannan shine adalci na musulunci. Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum. An gane da kyau ko? In za ku rama, to ku rama da yan daidai yanda aka muku. Amma Allah ya ce wala in sabartum huwa khairul lisabirin. In kuka yi haƙuri shi yahi alkhairi. Haka aka yi so. Ya ku ƴan Nijar da wasu ƴan Najeriya ke zaga, ku yi haƙuri shi yahi alkhairi, kada ku tanka musu. Wa an Abi Ayyub radiyallahu anhu, daga Abu Ayyub Allah ya dada shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lallai manzon Allah ya ce, la yahillu li muslimin, baya halatta ga wani musulmi, an yahjura akahu, ya ƙaurace ma ɗan uwansa, fauqa thalathi layalin, hiya da kwana 3, yaltaqiyani, su haɗu, fa ya'ridu hadha, sai wannan ya kawar da kai, wa yu'ridu hadha, wannan shi ma ya kawar da kai. Wa khairuhuma, amma mafi alkhairin su, alladhi yabda'u bis salami, shine wanda yake fara sallama. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Allahu akbar. Ka subhanallah. Shi da Allah yanda musulunci yake son a ce muna ko da yaushe tsintsiya matsawinki guda, muna son junanmu a ko da yaushe. Kaji yanda musulunci yake ƙoƙarin in baraka ta barko a yi ƙoƙari a ɗunke ta. Baya halatta musulmi ya kaurace ma dan uwansa, ma'ana ya ki masa magana har tsawon kwana nawa? Kwana 3. Malamai suka ce an ba da kwana 3 ne littashaffi, ma'ana dan saboda mutum ya huce, domin ɗabi'ar ɗan adam an halicce sa da son ramuwa. An gane da kyau ko? To shine, to sai aka baka kwana 3 har ka huce da lahin da ya maka. Amma da kwana 3 nan sun wuce, to dole ku shirya, in ba haka ba kuna a cikin laihi. Ya zo a hadisi ingantacce, manzon Allah ya ce a kowace rana ta Lendi da Jeudi, ranar Litinin da Alhamis, akwai mala'iku biyu da suke sabka wanda suke tahiya da ayyukan bayi zuwa sama. Haka kuma ana gafarta mutane a wannan ranakun. Sai a ce ma mala'iku waɗanda suke gaba da juna su kada ku yahe musu, kada ku ɗaukaka ayyukansu, ku bar ayyukansu nan sai in sun shirya, in ba su shirya ba to zan lalata ayyukan bana su. Wannan shine kenan. Kana ibada kun banza kake yi. Wai abin mamaki, mutane suna jin wannan hadisan amma kuma wai zuciyarka, kaga mutum yayi zuciya ya take wannan hadisan, kaga mutum yayi wata guda ba ma dan uwan shi magana. Kai akwai wanda zai shekara guda, kai akwai wanda ma har zai mutu yana gaba da wannan uwansa. An gane da kyau ko? Wannan duka sharri ne na shaidan da kuma rauni. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laisa shadidu bisur'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Wannan shine mai ƙarfi, wanda ya mallaki zuciyarsa shine mai ƙarfi. Allah ka ba mu iko mallakar zuciyoyinmu. Malam ya ce a Wa an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir Allah ya dada su shi da ma'aifinsa, qala ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kullu ma'rufin sadaqa, dukkanin abin da yake sananne na alkhairi sadaka ne. Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari rawaito wannan hadisin. An gane da kyau ko? Al-ma'ruf huwa ma ta'arafa alaihi an-nas, shine abin da mutane suka san da cewa abin kirki ne. To in kai ma mutane shi to sadaka ne. Kenan wannan hadisi na ɗaya daga cikin jawami'ul kalim, hadisai wanda suke takaitattu amma ma'anar su in za a fayyace ta za a iya rubuta littattafai. Kaga in aka ce kalma ta ma'ruf, duk wata ibada ta shiga a ciki, duk wata kyautata da zaka mutane ta shiga a ciki, murmushi da zaka mutane, wa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, murmushi da zaka ma mutane da abin da ya kama da haka. Mala ya ce wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala, shi yasa ya zo a hadisi, innakum la tas'u an-nasa bi amwalikum wa sa'uhum bi akhlaqikum. Ba za ku iya yalwatar da mutane da dukiyoyinku ba, ba za ka iya ma mutane sadaka ba ta kuɗi. An gane da kyau, gaba ɗaya mu duk wanda kake so ba za ka taɓa yi masa sadaka da kuɗi ba yanda kake so, a'a. Yace amma ku yi musu sadaka da ɗabi'unku. Ta wace hanya? Kyautatawa, girmamawa, faɗin magana mai kyau, hira da abin da yabo da godiya da abin da ya kama da haka. Malai cewa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Kada ku raina aikin alkhairi komi karantarsa ko menene, walau an talqa akhaka biwajhin taliq, ko da ka haɗu da ɗan uwanka kana mai sakan masa huska. Wa anhu qala, har yanzu da gare sai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza tabakhta maraqatan, idan ka daho malku. An gane da kyau ko? Maraka a larabci shine a daho nama yayi romo, shine malku a Hausa ko? Yasa malaman zaure suna cewa malku. Idan ka daho malku ko kuma ka daho roti duk yana shiga a ciki, domin su Laraba in dai za a daho nama da ruwa, domin su mafi yawanci nama a gasa shi ne suke yi, to shi yasa in dai za a dafa shi da ruwa to sai su yi mishi suna na musamman ya zamanto malku. To idan za ka dafa nama da ruwa, ma'ana malku, fa akthir ma'aha, to ka yawaita ruwan shi, ma'ana ka sa ruwa masu yawa, wa ta'ahad jiranaka, sannan ka yi kyautansa ga makwabtanka. An gane da kyau ko? Ma'ana da me wannan hadisi yake nuna muna? Kada ka raina kyautar da zaka ma wani. Mai yiwa kai a wurinka ba ta da daraja, amma shi a wajensa tana da me? Tana da daraja. An gane da kyau ko? Laraba suke cewa li kulli saqitatin laqita, duk yadda da aka yi za a samu mai ɗaukar ta. Kana saman moto kaga 20 ga ƙasa ko dala 5, bari mu ci dala 5 dan yanzu na san talaucin yana iya sa mai moto ya tsaya ya ɗauki dala 20 ko ya tsinci dala 20, to kadogo dala 5. Kana son moto zaka wuce kaga dala 5, dan Allah kana tsaya ka ɗauki dala 5. Amma ɗan yaro in ya biyo saman belo ya tsinka ya dala 5 fa ko dala, zai sabka ya ɗauki abu shi ya sa aljihu, domin shi a wurin shi tana da me? Tana daraja. Amma kai a wurin ka fa ba ta da daraja. To shine. Sannan hadisin na farko yana nuna mana sakin huska ma da zaka ma mutane alkhairi ne. Hausa ke cewa shin hudar huska ta hita tabarma. Wannan shine kenan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, duk wanda ya yaye ma wani mumuni damuwa daga cikin damuwowin duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan, to shi ma Allah zai yaye masa wata irin damuwa min kurabi yawmil qiyama, daga cikin damuwowi na ranar alqiyama. Wa man yassara ala mu'sirin, sannan duk wanda ya sawwaƙa ma wanda yake a cikin tsanani, yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, shi ma Allah zai sauƙaƙa masa a duniya da lahira. Wa man satara musliman, kuma duk wanda ya ruha ma wani musulmi asiri, satarahu Allahu fid dunya wal akhirah, shi ma Allah zai ruha masa asiri a duniya da lahira. Wallahu fi auni al-abd, Allah yana a cikin taimakon bawa, ma kana al-abdu fi auni akhihi, matuƙar bawa yana a cikin taimakon dan uwansa. Akhrajahu Muslimun, Muslim ya rawaito wannan hadisin. La ilaha illallah. Wannan hadisin daga cikin abin da na tasirantuwa da shi shine Duk lokacin da kake taimaka ma wasu, ka sa a cikin kanka da kanka ne kake ma, ba wa ba, ba wasu ba. In kana sadaka, sa a cikin kanka ba su kai ma ba, wa kama? Kanka kama. Wannan shi zai sa ka ƙara ƙaimi akan abin da kake yi. In kana taimaka ma wasu, bari kawo a cikin akan cewa su ne kake ma, a sa akan kawa kake yi ma, kanka kake ma amfani. Domin kana taimaka ma wasu, shi kuma Allah yana me? Allah yana taimaka maka. Wa afdalun nasi ma bainal wara rajulun taqdi ala yadihi lin-nasi hajatun. La tamna'anna yadal ma'ruf an ahadin ma dumta muqtadiran fas'adu taratu. Washkur fada'ila sun'a Allah idh ju'ilat ilayka la laka lin-nasi hajatun. Wannan baitin ina jin daɗin sa, duk in ni karanta sa kamar in yi hawaye nake shi. Yace in dai kana da abin da zaka taimaka ma wani, to kada ka ki taimaka masa. Yace in aka zo neman taimako a wajenka, ka gode ma Allah, domin Allah bai sa kai ka je buƙatar ba. Domin tabbas mai tahiya neman buƙata da kai da shi wake jin kaskanci? Kai ke jin kaskanci, shi ke jin kaskanci, kai kuma kana cikin ɗaukaka. To ka gode ma Allah da yasa ba kai ba ne ka shiga matsalar, haka zo neman me? Haka zo neman taimako. Wannan shine kenan. La ilaha illallah. Wallahi in abu yana, in kana jin daɗin abu ko kuma ka san muhimmancin abu, in kana yin sama sai ka rasa matar me ma zaka ce. Wannan shine kenan. So da yawa ina ba da labarin ma'aihiyarmu. Allah ya yi ta duk matsalar da ta shiga da wuya kaga ta zo ta roƙi wani abu wani abu. Kuma daga cikin al'adar ta, ita mutum ce wadda ba ta zama a cikin dauɗa, ma'ana tsummanta dai ko da yaushe tana kula da sa kaya masu kyau, in hijabinta ne, in lagenta ne, komi tana kula. To sai a yi ta mata tsammanin mai kuɗi ce. In an zo ramce a wajen ta wataran muna ji sai ta ce a alhamdulillahi da Allah ya sa ba ni na je roƙo ba. Ba ta san wannan baitin da na faɗi ba, amma haka take faɗi. A kai mun gode ma Allah da ba mu ke tahiya buƙata ba, kuma ba ta da abin da za ta ba da. Wannan shine kenan. Malai ce wa an Abi Mas'ud radiyallahu anhu qala, daga Abu Mas'ud Allah ya dada shi yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin, duk wanda ya nuni zuwa ga wani alkhairi, falahu mithlu ajri fa'ilihi, to yana da kwatankacin ladar wanda ya aikata sa. Akhrajahu Muslimun, Muslim ya hutar da wannan hadisin. Duk alkhairin da ka nuna dalilin ka aka yi, to in aka yi wannan abun kana da ladarsa. Misali, a jiya wani ɗan uwa ya musulunta, yanzu musuluncin nan, musuluntar nan da ya yi, dalilin waɗanda suka sa hannu a wajen musuluntarsa, mu da waɗanda suka yi dalilin zakkuwarsa, gaba ɗayan mu duk ibadar da zai yi sai mun samu kamasho a ciki. Li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Dalilin ka Allah ya shiryar da wani mutum guda. Shiryuwa kuma ba kala biyu ce, akwai shiryuwa ta gaba ɗaya, akwai shiryuwa ta nisbiya. An ga alhidayatul mutlaqa wal hidayatul nisbiya. Hidayatul mutlaqa shine kahuri kamar da shi zaman to me musulmi. Nisbiya shine musulmi ne yake wani sabo sai ka mishi wa'azi, dalilin wannan ya bar me, ya bar wannan sabon. Ko kuma baya wata ibada, dalilin wa'azinka sai shiga me, sai shiga yin wannan ibadar. Duk in yi wannan ibadar sai ka samu me, sai ka samu kamasho a ciki. Wannan shine kenan. Kuma wal aksu bil aksi. Me ma'anan wal aksu bil aksi? Na alkhairi aka faɗi ko? Kenan sai zaman to man dalla ala sharrin falahu mithlu sayyi'ati fa'ilihi. Dalilin ka wani ya kori wani sharri, to duk in yi sharrin nan sai an yi me? Sai an zuba maka. An gane da kyau ko? Kamar yadda manzo Allah ya gai a hadisi, dan annabi Adam na farko da ya fara kisa, duk in aka yi kisa yana da kamasho a cikin kisa, domin shi yayi me? Shi ya fara. Man sanna sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha. Na haka yana ɗaya daga cikin abin da ake ce ma as-sayyi'atul jariyat. Wannan wani maudu'i da nake nan ina so in yi sa, in wata munasaba ta kama in yi wa'azi akan sa, al-hasanatul jariyat was-sayyi'atul jariyat.
Kamar yadda akwai lada mai gudana ko bayan ka mutu ana baka lada ko? To shi ma akwai zunubi mai gudana wanda ko bayan ka mutu ana me? Ana zuba maka shi. To akwai musallai da yawa. Babban misali shine waƙa. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Waƙa, music. Har ka mutu kana music. Duk wanda ya saru wannan music kin kana da me? Kana da kamasho a waje. Sai in dai ka mutu, sai in dai kamin ka mutu ka tuba, ka barrantar da kanka daga duk music kin da ka yi. Mala ya ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallam qala man ista'adakum billahi, duk wanda ya nemi ku tsari da Allah, fa a'izuhu, to ku bashi tsari. Ma'ana duk wanda ya riƙe ku dan Allah ku bashi kariya, to ku bashi kariya. Wa man sa'alakum billahi, duk wanda ya roƙe ku da Allah, fa a'tuhu, to ku bashi. Dan Allah bani, to bashi. Yanzu ko dan Allah an maida ta ba komai ba, musamman a wajen 'yan sanda. An gane da kyau ko? Wa zai ba mu misalin wasu kalmomi da suke an ce musu dan Allah? Misalin kalmomi masu muni. La ilaha illallah. Dan Allah, wai sai ce ba aikin Allah muke ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƙaryata faɗin Allah madaukakin sarki, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya ƙaryata cewa Allah ya ce rayuwa gaba ɗaya tasa ce. To idan rayuwa gaba ɗaya tasa ce kenan ya zama to mi aikin da kake gaba ɗaya na menene? Allah. Dan Allah, to kai ba musulmi ba ne, kuma da wa aka haɗa ka? Da ubangijin musulmai kenan. Ku ba mu wani misali kuma. An gane da kyau, wannan misali ne mai kyau. Da Allah, wai ba aikin Allah muke ba. Subhanallah. Wannan kalimar idan mutum ya faɗe ta, ya ƙudurta da haka, tana iya kai shiga yin ridda, domin raina Allah ne. Ka ce wai ba aikin Allah kake ba, kuma an ce maka dan Allah. Shi yasa yana ɗaya daga cikin abubuwa guda uku da manzon Allah ya zano, yake thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa la yanzuru ilaihim wa lahum azabun alim. Abubuwa guda huɗu manzon Allah ya zano, dukkanin su ko guda aka siffanta mutum da ita to ya shiga uku. Wahallu shahid daga ciki sai ce wa rajulun u'tiya bi thumma ghadara. Wani mutum da aka bashi danni, ya ce dan Allah sai aka bashi, sai ha'inci yayi zalunci. Daga cikin misali, ka zo neman auren diyar mutane, da Allah da aka baka aurenta, dan wa aka baka aurenta? Dan Allah. An gane da kyau ko? Sai in dai kuma dama su can, to shi wannan al'amari na niyya Allah ya sani, akwai wanda za su baka dan kuɗinka, amma in dai musulmi ne dan wa zai baka aure? Dan Allah. Ka ci zalunkin matankin nan, to wannan hadisin ya shiga a cikin ka. Aka kawo maka yaro ka kula da shi a makaranta ko ekol, ka ci haƙƙinsa, wannan kaga duka yana a ciki. Allah ya kare mu. Shi yasa wannan kalimar ta bani dan Allah ko imini dan Allah kalima ce mai mahimmanci. Kai da aka haɗa ka da dan Allah, in dai za ka iya to ka yi. Sannan kai da aka baka dan Allah to kai ƙoƙari ka yi ne, ka kiyaye, dan saboda dan Allah aka baka wannan abun. Allah ka ba mu ikon kiyayewa.
Almajirai masu dan Allah su jam.
A? Eh.
Masu zuwa neman sadaka da Allah.
Dan Allah, su irin wa'annan, ni ina a ra'ayina irin wa'annan kada ma a yawaita ba su. Domin kama ana taimaka musu ne akan laihi, akan sabo. Domin ba addini ba ne bara. Kamar yadda mu gani a hadisi wanda Allah ya halatta ma bara mun san su. Amma masu yawo akan, kamar 'yan samarin na 'yan yara masu yawo akan titi, ni a ra'ayina ma kada a ba su. Domin wannan zai sa su ci gaba da yi, amma in an hana musu zai sa su kama shushana, su kama hirɗe, su kama yason masai, mana dai su kama aikin da zai amfane su. Shi yasa irin wannan ban cika ba su ba, sai irin wannan masu ɗan aiki kamar masu kamar cikin mota misali, so da yawa irin wannan in dai na zo na tsaya ko da mota ba ta dauɗa, in dai suka goge min ita, wallahi ina jin nauyin in wuce ban ba su ba. Don su ba roƙo suka yi ba, aiki suka yi, ba su kuma ƙarfafa musu gwiwa ne. An gane da kyau ko? Ko kuma irin yara masu ɗan aza karto hakan ga in ka aje mota. Na ba da misali da mota, masu moto kada su ce kuma an ƙyale su. To ku ba mu kuma misali guda. Misalin yara masu hukun takalmi, babban misali kenan. Misalin in ka tafi Grand Marché, Kana aje takalmi an zo an gyara su an aje wuri guda. To irin wannan kun ga ba roƙonka suka yi ba, aiki suka maka. In ka ba su, wallahi ka taimaka musu, kaman ka kame su daga banikin nan. An gane da kyau ko? Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ni a ra'ayina irin wannan yaran a bar ba su irin waɗannan yaran, in ba irin kamar lattizan na ga tugub tugub wanda ka san wannan ba zai iya shewa, ba zai iya aikin da zai iya samu ba. Wannan shine kenan. Amma da an ce kuma kada a ba su ba shi yake nuna ba kuma an ce a musu wulakanci. Domin Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar. Kada kai masa tsawa. An gane da kyau ko? Kai masa magana dai kai shikenan ban ba ya matsa maka kai ban ba da nace da Allah tahiyarka. Shikenan. An gane ko? Amma ka kwada mishi mari idan ya matsa maka ko abin da ya kama da haka, ko ka zage shi, duka wannan bai dace ba. Babu zuhudi ko? Haka ne? Babu mai bayani akan zuhudu wal wara'i da kuma alwara. Wannan kalmomi ne wanda malamai sun yi kai kawo dangane da waishin ma'anarsu guda ko ma'anarsu ta sha bamban. Da yawa daga cikin malamai suna cewa la farqa baina zuhudi wal wara'i, suke cewa kalimatani ne mutaradifatani, kalmomi ne guda biyu masu ma'ana ɗai. Aha, a ba ida hadisin ba, shi yasa na sosai na ida hadisi sannan in yi bayani. Man ista'adakum shine hadisi na ƙarshe ko? Man ista'adakum billahi fa'iduhu, wanda ya nemi ku tsari dan Allah ku bashi tsari. Wa man sa'alakum billahi fa'atuhu, wanda ya roƙe ku dan Allah ku basa. Wa man ata ilaikum ma'rufan, wanda ya zo muku da wani abun alkhairi fakafi'uhu, to ku saka masa. Wanda ya muku wani abun alkhairi ku saka masa. Fa in lam tajidu, idan buku ji abu ku samu abun da za ku saka masa ba, fad'u lahu, to ku yi masa addu'a. Me addu'ar? Jazakallahu khairan. An gane da kyau ko? Hausawa ke cewa yaba kyauta tukuici. An gane da kyau ko? Hausa na da karin magana da yawa daidai da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kwanan ga na ɗauki wata niyya ta karatun karin magana na Hausa. An gane da kyau ko? Masu kyawu in haddace su mu zo dai muka yi hadisi mu dan watso muku su. An gane da kyau ko? Wani karin magana akwai ban dariya amma kuma akwai darasi a ciki. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kamar yadda suke cewa wai sabon yayi barawo da sallama. An gane da kyau ko? Akwai karin magana da yawa wanda suke akwai ban dariya misali a ciki, amma kuma akwai darasi a ciki. A taƙaice dai yana daga cikin alkhairi in an yi maka kyauta ka ba da tukuici, in babu kuma ka yi jazakumullahu khairan. Ya zo a wani hadisi manzo Allah ya ce wanda ya haka faqad ablaga fi tana'i, to ya kai makura wajen yabo. Babu mai bayani akan az-zuhudu wal wara. Zuhudu gudun duniya da kuma alwara. An gane da kyau ko? Tsantseni. Jayyid. Al-imam Ibn Taymi Ibn al-Qayyim ya bambanta az-zuhud da alwara da cewa az-zuhudu huwa tarku ma la yanfa'u fil akhirah, wal wara'u huwa tarku ma yu'addi ila al-ithmi. An gane da kyau ko? Kuma tajannubu ma yu'athiru fil akhirah. Yace az-zuhudu shine gudun duniya, shine barin abun da ba zai amfane ka ba a lahira. Shi kuma wara'u shine nisantar abun da zai iya cutar da kai a lahira. An gane da kyau ko? Bil misali tadhil maqal. Zuhudu shine misali a wajen kaya, tufafi, mutum ya nisanci sa tsadaddin kaya. Shin sa tsadaddin kaya yana amfanin mutum a lahira? Mutum ya ce shi dole sai ya sai makai, ba zai hawa moto ba sai mota. An gane da kyau ko? Kuma sai cikin tsadaddan gida zai zama. Wannan dukkanin shi yana amfanin mutum a lahira? Ba zai amfani mutum a lahira ba. Shine zuhudu. Yasa zaka magabata akwai wanda ba sa sa tsadaddin kaya, akwai wanda ba sa sa me yake da suna, ba sa zama a cikin manyan-manyan gidaje.
Ba sa cin abinci wanda yake tsadadde, dukkanin shi menene? Zuhudu ne, gudun duniya, ma'ana nisantar abin da ba zai amfane su ba a lahira, sai dai ma mai iya yiwuwa ya yi tasiri a duniyar mutum. Shi kuma alwara'u, Hausa suna ce masa tsantseni, shine nisantar abun da zai iya tasiri a lahiran mutum, kamar nisantar ƙananan zunubai. An gane da kyau ko? Yana ɗaya daga cikin alwara'u. Mu karanta ko da hadisi biyu a ciki ko uku sai mu tsaya. Malice ani Nu'man bin Bashir, daga Nu'man dan Bashir radiyallahu anhu ma qala, Allah ya dada su ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa, wa ahwa Nu'man bi isba'aihi ila udunaihi. Sai Nu'man da zai ga yin wannan hadisin sai ya ja ɗan horuttan sai ya kai su zuwa kunnuwa, shine ma'ana yayi haka, ya ce innal halala bayyinun, lallai halal a bayyana take, wa innal harama bayyinun, kuma lallai ita ma haram bayyana take, wa bainahuma umurun wa bainahuma mushtabihatun, sai dai a tsakanin su akwai wasu abubuwa masu shiga cikin juna, shine mushtabihat. An gane abin da ke shiga cikin juna. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Famanittaka shubuhati, duk wanda ya nisanci shubuha, abin da baka da tabbacin halal ne, yana daga cikin shubuha, nisantar abin da baka da tabbacin halal ne. Duk wanda ya nisanci shubuha, istabra'a lidinihi, to ya kuɓutar da addininsa, wa irdihi, da kuma mutuncinsa. Wa man waqa'a fi shubuhati, wanda kuma ya fada a cikin shubuha, abubuwan da suke shiga cikin juna, kana tantama halal ne ko haram, wanda ya fada a cikin su yake irin waɗannan abubuwan, waqa'a fil haram, to zai fada a cikin haram. Karra'i, kawan misalin makiyayi, ya ra'a haula hima, da yake kiwo akan iyaka, yushiku an yaka fihi, yana kusa ga ya hwada a cikin gonar wasu, shine ma'ana in yaka fihi. Ala, ku saurara, wa inna li kulli malikin hima, kowanne sarki, lallai kowanne sarki yana da iyaka, yana da dokoki. Ala, ku saurara, wa inna himallahi maharimuhu, to dokokin Allah, iyakar Allah shine abin da ya haramta. Ala, ku saurara, wa inna fil jasadi mudgha, lallai a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat, idan ta gyaru, salahal jasadu kullu, to jiki gaba ɗayansa ya gyaru. Wa idza fasadat, idan kuma ta lalace, fasadal jasadu kulluhu, to jiki gaba ɗayansa ya lalace. Ala, ku saurara, wa hiyal qalbu, ita ce zuciya. Wannan hadisin raddi ne zuwa ga masu cewa imani ga zuciya yake. Kaga yarinya ba ta sa hijabi tana shigar banza, ta ce ai imani a zuciya yake. An gane ko? Wannan shine kenan. Domin manzo Allah ya ce in zuciyar ta gyaru jiki zai gyaru. Ashe da zuciyar ta gyaru da jikin za a lulluɓe shi, za a lulluɓe shi ko? Wannan shine kenan. Muhallu shahid, wannan hadisin yana nuna muna yana ɗaya daga cikin gudun duniya. An gane ko? Ka nisanci abun da baka da tabbacin halal ne. An gane da kyau ko? Daga cikinsu shine abubuwan da malamai suka yi saɓani wai halal ne ko haram. Abin da yake alkhairi kai ne ka nisanci wannan. An gane da kyau ko? Daga cikinsu shine wuce gona da iri a cikin almubahat, shine abin da aka halatta, kamar wuce gona da iri a wajen sayan tsadaddin kaya, wuce gona da iri a wajen cin abinci tsadadde da abin da yakan ba haram ba ne, amma kuma zai iya kai ga fadawa a cikin me? A cikin haramu, a cikin laihi. Domin zai iya kai ka ga girman kai, zai iya kai ka ga almubazzaranci da abin da ya kama da haka. Malai ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ta'isa abdud dinar. Tir da Allah wadai, ya lalace, ya taɓe, ya halaka bawan dinari wa dirham da kuma dirhami, ma'ana bawan kuɗi kenan, domin su ne kuɗi a lokacinsu. Wal qatifa da kuma al qatifa shine riga, ma'ana kaya, bawan kaya. In u'tiya radiya, in an bashi zai yarda, wa in lam yu'ta lam yarda, idan ba a bashi baya yarda. Akhrajahu Muslimun, Muslim ya hutar da wannan hadisi. Manzo Allah nan ya faɗi sufofi guda biyu ne na sharri. Yace ya taɓe ya halaka bawan nera da sefa, ma'ana bawan kuɗi. Shi in dai ba bashi zaka yi ba, an gane ko, to ba zai yarda da kai ba. In dai baka bashi to shikenan kai mutumin banza ne.
In kana bashi, to ko duniya ga kake lalatawa, ko uwar shi kake zagi, an gane da kyau ko? To duk ɗaya ne gare shi. Misali a wata ƙasa nan makwabtanmu da suke kare wani wanda sun san da ba abin da yake nihi ga ƙasarsu in ba me ba, in ba sharri ba. Dan me yasa? Dan saboda ba su yake yi. Shi yasa wani malami ya yi magana wanda ta birge ni. Duk wanda ka ga ya hito yana kare wannan mutumin, to ba dan Allah yake kare shi ba, dan me? Da ana masa wani abu yake kare shi. Nan za mu dakata insha Allah. Da ƙarshe akwai wata magana da wani ɗan uwa ya faɗakar da ni a kai, shine ko in ce wani saƙo ne zan turawa zuwa ga al'ummar musulmi ta duniya gaba ɗai. Saƙon shine da sunana, da sunan dukkanin wanda yake da fahimta irin tawa na daga cikin 'yan ƙasar Nijar, muna Allah wadai da abin da yake faruwa a tsakanin wasu daga cikin wawayen ƙasar Nijar da wawayen ƙasar Nijeriya. Muna Allah wadai da wannan kuma mun barranta daga wannan. Allahumma inna natabarra'u ilaika mimma yaf'alu sufaha'una. Ya Allah, mun barranta da abun da wawayen cikinmu suke yi na zagayya da cin mutunci, musamman kuma muna miƙa ban haƙuri da kuma a me yake da suna alhini akan wani da aka samu daga cikin masu jingina kansu zuwa ga malunta, wanda mun san da cewa tabbas sun yi hannun riga da malunta, da ya huto yana raddi akan maganar da ɗaya daga cikin shugabanni na musulmai yayi, shine Sheikh Bala Lau hafizahullahu ta'ala. Duk mai hankalin da ya saurari maganar wannan malamin ya san da cewa wallahi maganar shi adalci ce tsantsa a cikinta. Amma dan saboda ƙoƙarin su na cin mutuncin malumai, dama abin da suke so a cikin wannan shine a zub da kimar malumai, abin da suke so kenan. Muna Allah wadai da wannan maganar, kuma ba ma da hannu a ciki, kuma muna ba da haƙuri akan wannan maganar akan cewa mun yi hannu riga da ita. Ina wasiya zuwa ga 'yan uwanmu na Nijar da Nijeriya gaba ɗai da mu dage da yin ƙunutu, alkunut, don saboda wannan bala'i ne mai girma. Wallahi ina wannan maganar ce min qalbin, kuma na san ma kharaja min alqalb dakhala fil qalb. Duk abin da kai ya hoto daga zuciya to zai shiga a cikin zuciya. Na tabbata da duk musulmi na kirki ba zai ji daɗin wannan abin ba. Muna jin haushin wannan kuma muna barrantar da kanmu. Mu yawaita alkunutu. Sannan ina faɗakar da mu cewa ita fa alkunutu tana wazil, ba a tsawaita ta, takaita ta ake yi. Kalmomi ne ake faɗi wanda suke da munasaba da abun da ake a ciki da bala'in da ake a ciki. Don haka malamai sun yi bayanin baya daga cikin alkunutu ta nawazil ka riƙa yin alkunutu wadda ake a cikin witir, kama Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man hadait, Allahumma la tada' lana fi maqamina kaza da kaza. Wannan ba sa daga cikin addu'o'in da ake a cikin nawazil. Addu'o'i na nawazil ana yin su ne da munasabar. Kawan misalin mu a yanzu muna a cikin munasaba ta wannan rigimar, sai mu ce Allahumma aslih baina Niger wa Nigeria, Allahumma inna na'udhu bika min alfitani ma zahara minha wa ma batan, Allahumma alayka bi a'da'i Niger wa Nigeria, Allahumma alif baina qulubil muslimin. Wannan su ne kalmomin da ya dace a ce ko wanda suka yi kama da haka. Tsawaitawar da ake a wajen alkunutu shi yasa sai wataran sai mutane su gaji, amma in ana yi kalmomi kaɗan kaɗan ana sawa sai a yi ta yi mutane ba su gaji ba. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.